What's up, curious guys? Gaskiya game da kimiyya kashi na 32. Abun da za ku kalla yanzu ba tsafi ba ne, tsantsar kimiyya ne. Mu je zuwa. Ko ka san cewa idan ka aje kofuna guda biyu sannan ka hura bolam-bolam a tsakiya, za ka yi daga wannan kofuna guda biyu cikin sauƙi? Ko ka san cewa idan ka tsoma yatsan ka cikin ruwa, sannan ka aje kofuna guda biyu a wuri ɗaya, sannan ka aje toothpick akan guda ɗaya, sai ka saka yatsan ka a cikin ruwa kana boga ɗayan kofin da shi, zai sa wancan toothpick ya faɗa a cikin ɗayan kofin? Wannan an fi sani shi da suna phenomenon of sound resonance. Dukan mun san cewa idan zaka fasa kwanon plastic da kusa zai fashe duka, amma kuma ko ka san cewa idan ka saka shi a cikin ruwa za ka iya hulawa ba tare da ya ragargaje ba? Ko ka san cewa idan ka saka tsumman ragan nan daga ɗayan kofin da yake da ruwa da datti zuwa ɗayan kofi, zai tsame ruwan, ko kuma ce ya tace ruwan zuwa ɗayan kofin, ruwan da yake ɗayan kofi ya zama mai kyau? Ko ka san cewa idan kana zuba ruwa daga gora zuwa cikin kofi, daga lokacin da ruwan ya iso bakin goran, ruwan zai daina zuba? Za ku iya gaya mana menene dalilin haka? Sannan kuma ko ka san cewa idan ka cike bolom-bolom da ruwa, sannan ka manne inda kake so ka kula da gam, za ka iya kula shi, sannan ruwan da zai fito a jiki za ka ga ruwan kaman plastic ne, za ka gan shi ma kaman glass ne, saboda ba za ka ga cewa yana fita ba. Zai tsaya ne haka kaman foto, idan baka taba ba ma ba za ka san yana fita ba. To wannan ana kiran shi da suna phenomenon of laminar flow. Bar wasa, nemi ilimin labai.